An ga gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha a fadar shugaban ƙasa. An ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kama hannunsa zuwa ofishinsa, kuma sun garkama ƙofa sun yi kuskus. Ko me suka tattauna? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce lalle ne akwai sha'ani akan tattalin arzikin Najeriya. Sai dai lalle akwai buƙatar ba damar lokaci don ganin cewa sake farfaɗowa yadda ya kamata. Akwai buƙatar 'yan Najeriya su ƙara dubawa don akwai abubuwa da dama da ya kamata a ƙara sarrafa su don tabbatar da cewa tattalin arzikin ya zama yadda ya kamata. To ko yaya 'yan Najeriya za su jira zuwa wannan lokacin? Abin da za a jira a gani kenan. A yanzu haka batun da ya zaɓi zaɓen shekara ta 2019 na da karatowa. Ana kallon 'yan siyasa na ci gaba da kaiwa da komowa don ganin cewa abubuwa sun tafi. Musamman da ɓangaren jam'iyyun nan guda biyu, jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC, wanda har yanzu ba a san macito ba sai miya ta ƙare. To ko me zai faru? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Dahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 192 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ci gaba da ƙoƙarin kashe wutar da ta kunno kai a jam'iyyar APC sakamakon takun sakar da ya shiga tsakanin shugaban jam'iyyar Adams Oshiomhole da wasu gwamnoni huɗu da yanzu haka suke barazanar sauya sheka. Gwamnonin kuwa sun hada da Rochas Okorocha da Ibikunle Amosun da Rotimi Akeredolu da kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya Abdulaziz Yari na jihar Zamfara. Takaddamar da ya ta faru ne sanadiyyar zaɓen fidda gwani na 'yan takarkaru da ya gudana kwanakin baya. Sai dai shugaban Muhammadu Buhari ya buƙaci shi koyi da gwamnan jihar Lagos Akinwumi Ambode, wanda ya faɗi zaɓen fidda gwani amma bai sauya sheka ba. Shugaban Muhammadu Buhari ya yi wannan roƙon ne yayin wata liyafa da ya shirya wa gwamnonin a fadar shugaban ƙasa ranar Talata da ta gabata, inda ya ce ya yi bakin ƙoƙarinsa don ganin an gudanar da zaɓen fidda gwani na gaskiya. Akalla sama da malamai 500 na addinai daban-daban ne suka taru a Abuja domin ci gaba da addu'o'in kwanaki 40 da azumin da suka shirya don tabbatar da tazarcen shugaba Muhammadu Buhari a zaɓen shekara ta 2019. Malaman, waɗanda suka hada da na musulunci da na Kirista, sun samu kariyar 'yan sanda da dama da sauran jami'an tsaro, inda suka ce duk da cewa sun bambanta wajen addini, amma suna da buri guda na son ganin shugaba Muhammadu Buhari ya yi nasara. Baya ga addu'o'i daban-daban daga malaman musulunci da na Kirista, an kuma hango suna rungumar juna domin wanzar da zaman lafiya da haɗin kai. Ɗaya daga cikin manyan fastocin, Bishop Sunday Garba, ya ce addu'a da azumin da suke yi sun fara ne tun kwanaki 20 da suka gabata, kuma za su ci gaba da yi har sai shugaba Muhammadu Buhari ya yi nasara. Shugaban malaman musulunci Imam Kamaluddin Salahu ya ce akwai buƙatar lura daga dukkan addinai domin hana bargurbin mutanen da suka zo da kuɗaɗe don sayan zukatansu ko neman addu'ar su. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya kalubalanci shugaba Buhari game da ƙudurin gwamnatin sa na sayar da kadarorin ƙasa da nufin gudanar da kasafin shekara ta 2019. Atiku Abubakar ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ofishin yaƙin neman zaɓen sa ya fitar a Abuja, inda ya ce sai da kadarorin gwamnati tamkar kaiwa kololuwa ne na rashin sanin ya kamata na gwamnatin APC. Sanarwa ta ce kudurin gwamnatin APC na sai da kadarorin ya kuma ƙara fito da rashin gaskiyar ta ne karara, domin kusan duk kadarorin da suke cewa za su sai da gwamnatin jam'iyyar APC ce ta assasa su. A cewar sanarwar, hakan tamkar tufka da warwara ne, musamman ganin yadda jam'iyyar APC ke cewa gwamnatin jam'iyyar PDP ba ta yi wa ƙasa komai a cikin shekaru 16 da ta yi tana mulkin Najeriya ba. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje zai gurfana a gaban kwamitin mutane bakwai da ke bincike akan bidiyon da ake zargin yana karɓar cin hanci daga hannun 'yan kwangila a ranar Juma'a mai zuwa. Wata majiya daga kwamitin ta tabbatar da cewa Ganduje zai gurfana a gaban kwamitin kafin ƙarfe 10 na safiyar Juma'a, kuma tuni kwamitin ya aike wa Ganduje da takardar gayyata. Idan dai ba a manta ba, majalisar dokoki ta jihar Kano ta kafa kwamitin mutane bakwai a ƙarƙashin jagorancin dan majalisa Baffa Babba Dan Agundi domin tabbatar da sahihancin bidiyon ko aka san haka da aka haska hotunan Ganduje yana karɓar kuɗi da ake ikirarin cin hanci ne. A makon da ya gabata da kwamitin ya gayyaci Jafar Jafar, inda ya amsa tambayoyi a gaban kwamitin, ya kuma gabatar da wasu hotunan bidiyo da rubutacciyar shaida ga kwamitin domin su ci gaba da gudanar da bincike. Kasar Amurka ta nemi gwamnatin Najeriya ta gudanar da cikakken bincike akan rikicin baya-bayan nan tsakanin sojoji da 'yan Shi'a, tare da ɗaukar matakin da ya dace na hukunta masu hannu wajen taka dokar ƙasa. A cikin wata sanarwa da ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya fitar, ya ce ya damu da kashe-kashen da aka samu sakamakon rikicin a wasu yankunan Abuja. Ita dai ƙungiyar Shi'a ta ce an kashe 'ya'yan da sama da 50 a rikicin, amma rundunar sojin Najeriya ta ce 'yan Shi'a shida ne suka mutu. Ofishin jakadancin Amurka ya kuma buƙaci ɓangarorin biyu su kai zuciya nesa game da arangamar da aka shafe tsawon kwanaki ana tafkawa a tsakanin su. Sai dai wani mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya, Brigadier General John Agim, ya shaida manema labarai cewa zargin ba gaskiya ba ne.
Sandar sauka ɗan mutanen Gora mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A iya cewa fagen siyasar Najeriya na ci gaba da ɗumama a halin yanzu.
Ganin yadda a yanzu haka an kusa buga bugen siyasa, musamman da yaƙin neman zaɓe wanda ake sa ran farawa a ranar 18 ga watan Nuwamba nan da muke ciki, wato na shugaban ƙasa da kuma na 'yan majalisar dattawa da kuma na majalisar wakilai. Yayin da na gwamnoni kuma da sauran 'yan majalisar dokoki ta jiha za a fara shi a 1 ga watan Disamba na shekara ta 2018. To ko yaya abubuwan za su tafi a halin yanzu? Ana kallon 'yan siyasa daban-daban, musamman 'yan jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP, na ci gaba da tuntuɓar juna don ganin cewa kila abubuwa sun tafi yadda ya kamata. Ana kallon cewa musamman zaɓukan shekara ta 2019 za su zama wani zakaran gwajin dafi, musamman a siyasar Najeriya. To ko yaya 'yan Najeriya ke kallon wannan dambarwa a halin yanzu da kuma da jihohi ke tafiya, musamman ɓangaren jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC? Abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Masu fashin baki kan harkokin da kaje kada, musamman da harkokin siyasa, suna kallon cewa zaɓukan za su fafata ne yadda ya kamata, da sauran waɗansu jam'iyyu da ake kallon cewa za a yi idigamin su a cikin waɗansu jam'iyyu, ma'ana za a shigar da su ɓangarori da dama domin su mara ma waɗansu jam'iyyu baya. An ce a yanzu haka manyan jam'iyyun sun fara zawarcin waɗansu daga cikin ƙananan jam'iyyun domin su shige cikin su kuma su taya su aiki don ganin cewa sun kai gaci a zaɓen shekara ta 2019. To koma dai me zai faru, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi, domin ba a san macito ba sai miya ta ƙare. An ga gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha a fadar shugaban ƙasa. Rochas Okorocha shine shugaban gwamnonin jam'iyyar APC na Najeriya. An ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke zuwa ofishinsa, kuma sun gana, sun garkama ƙofa, sun yi kuskus. Sai dai 'yan jarida sun nemi su ji komai dalilin da ya sa shi Rochas Okorocha ya zo fadar shugaban ƙasa a halin yanzu, ganin yadda dama akwai 'yan matsaloli, musamman dai abin da ya shafi maganar zaɓen fidda gwani da aka yi a jihar Imo din, da kuma batun da ya shafi tsige mataimakin gwamna, wanda yanzu haka ake ta kai ruwa rana kan wannan batu. To ko yaya abubuwan ke faruwa, me ya kawo shi Rochas Okorocha ɗin? Abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan, duk da yake gashi da zaɓuka sun fara gabatowa. To ko yaya za a sha koko a'a? To wannan shine sai lokaci yayi. Har ila yau shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce batun da ya shafi tattalin arzikin Najeriya akwai sarari na akaba, domin akwai buƙatar a tabbatar da cewa an ɗauki waɗansu matakai na ganin cewa ya farfaɗo, kuma ta gomashin tattalin arzikin Najeriya akwai buƙatar a sake tada shi a halin yanzu, domin 'yan Najeriya su tabbatar da cewa na mulki yadda ya kamata. Ya ce akwai batutuwa da dama, musamman dai ɗaya bayan ɗaya, daki-daki da ake ɗauka don ganin cewa tattalin arzikin an ɗaura shi akan wata turba da za ta dace ga mutanen Najeriya. Ya ce dole ya ba da lokaci mai dama domin ganin cewa an farfaɗo da shi, musamman ganin yadda ake fama. Kuma ya yi bayani akan abin da ya faru musamman dai a sha'anin taɓarɓarar tattalin arziki wanda ya faru a shekara ta 2016, wanda ya ce a yanzu haka Najeriya ta riga ta faɗo daga wannan. Sai dai kuma abin da ake buƙata shine ƙara murmurewa daga cikin abubuwan da aka fito baki ɗaya. To ko yaushe ne 'yan Najeriya za su jira zuwa wannan lokacin? Abin da za a jira a gani kenan. Batun da ya shafi sha'anin tsaro a Najeriya, wasu na kallon cewa akwai buƙatar a sake ɗaukar matakai don ganin cewa an gudanar da zaɓukan shekara ta 2019 lami lafiya lau. Akwai buƙatar gwamnatoci su ɗauki dukkanin matakan da ya kamata domin daƙile dukkanin wani abu da ake ganin cewa ka iya tasowa daga ɓangarori da dama domin magance irin matsalolin baki ɗaya. Ɗaya daga cikin irin wannan wani mai fashin baki ne kan al'amuran da kaje kada, musamman dai sha'anin zamantakewa, na wata ƙungiya da ake kira SEMA. Ya ce akwai buƙatar shugabanni su ɗauki matakai da ya kamata don banjewa an kiyaye rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Ya kuma kawo misalai tare da bayanai da shawarwari da ya ba da kan yadda za a bi domin kuma a tafi tare a tsira tare. Shine Suleiman Muhammad. Malam Suleiman Muhammad, gare ka.
Dama dai suke cin gajiyar abin, su ne 'yan siyasa. Kuma in ba su taka rawar da za a ya zamo an yi zaɓen cikin lafiya ba, kaga su ne asarar da su ne za su fi fuskantar asara. Saboda haka ya zama wajibi a gare su ya zamo sun wayar da kan al'ummarsu. Duk inda mutum ike takara, in a matakin gwamna ne ko a matakin sanata ko duk matakin da ike, ya zamo a yankin da ike, constituency ɗinsa, ya zamo ya taimaka wurin ganin cewa an wayar da al'ummarsa wurin batun zaman lafiya da kuma batun karɓan kati ɗin nan, saboda babu wani abin da za amfanar da zai samu matsawan mutum bai da katin da zai kaɗa masa ƙuri'a. Batun bangan siyasa da kuma ba matasa kuɗi ɗin nan, wannan abu ne wanda ike sakamakonsu shine muke gani a cikin al'ummarmu na batun wannan garkuwa da mutane, yawan sace-sace da sauransu. Saboda haka ya zama wajibi a gare su su fito da hanyoyi waɗanda za su taimaka wa matasan nan, su ƙarfafa su, a kuma ilmantar da su, su ma su zama mutane.
To kana ganin wani hukumar zaɓe ta da wasu kuɗaɗe kar a zarce wurin wannan, a kashe fiye da haka, misali kusan fiye da miliyan 10. Akwai, kana ganin menene fa'idan shi, kuma za ta iya samun yadda take so?
Eh, wato wannan duk ana ƙoƙarin ya zama wai an tsabtace shi tsarin ne, kuma kusan muna iya cewa ma an makaro, sabida a yanzu haka ma wurin zaɓen fidda gwani ɗin na primaries da sauransu, wasu sun riga ma sun kashe ninkin ba ninkin abin nan da ake faɗi. Sannan kuma ita hukumar zaɓe a matsayinta na hukumar zaɓe ba bibiyar ɗan takara za ta yi ba. Muna da Najeriya tana da ƙananan hukumomi 700 da 'yan kai, ana da mazaɓu, ana da abin nan. To ba wasu jami'ai ne ta zamo ta ce ta ije wani ofis na musamman wanda zai rinka bibiyar abin da 'yan siyasa suke yi a lunguna da sakunan Najeriya ba. Saboda haka wannan wata doka ce wadda mu a wurinmu muke ganin ta kamar ta je kana yi ka, saboda babu wani tasiri da shi wannan doka zai yi. Amma dai duk a ƙoƙarin ganin cewa an tsabtace shi tsarin ne, ana yin siyasa ba na kuɗi ba. To amma har yanzu ba a biyo hanyar da za a iya magance shi wannan abin ba. In kila nan gaba dai in an ƙara wani zubin ana iya fito da wani sabon tsari. Yanzu ana iya cewa an ɗora ɗan bani, daga nan kila za a ci gaba da abin da za a yi har a kai ga inda ake.
Malam Suleiman Muhammad kenan na ƙungiyar nan ta SEMA, mai rajin tabbatar da cewa an yi adalci da kuma bangarori da dama, musamman harkokin da suka shafi zamantakewa a Najeriya, wanda yake ba da shawarwari kan sha'anin tsaro da kuma yadda ya kamata a tunkari zaɓukan shekara ta 2019 domin abubuwa su tafi yadda ya kamata. Hajiya Maryam Yahaya Sani daga Ummul Khair Foundation ta ce lallai ne akwai buƙatar ganin cewa an marawa shi gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai baya don ganin cewa ya ci gaba da ayyukan da yake yi, musamman dai kan sha'anin tsaro da kuma inganta rayuwar al'umma. Ta ce irin rawar da ya taka musamman dai a ɓangaren sha'anin tsaro a 'yan kwanakin nan abin a jinjina masa ne. Akwai buƙatar mutanen jihar Kaduna su duba kuma su ga irin waɗannan abubuwan da ke tafiya a halin yanzu.
Ana jin akwai wani ƙalubale da shi gwamnan jihar Kaduna zai fuskanta. In dai dama ka san mutum aka halicce shi dole yana da mahassada, dole kuma yana da waɗanda masu mishi cikas. Amma mu kamar mu ka gani ƙungiyar mu Ummul Khair Foundation ba mu shiga cikin siyasa sosai tsantsa ba, amma akwai kungiyoyi kamar guda 60 da suke karkashi na, wanda muka zauna mu da kanmu, muka zauna muka fara tantance irin ayyukan Malam Nasiru El-Rufai, sai da muka tantance guda wajen 47.
Ƙungiyoyin na mata ko da na maza kawai?
A hadda youth.
Wato hadda matasa kenan.
hadda Samari matasa.
Maza da mata?
Yawwa, sannan amma mata sun fi yawa gaskiya. So muka zauna muka fara tantance, muna kwakulo irin aikace-aikacen da muka ga Malam Nasiru El-Rufai yayi, kuma a cikin abin da muka fara mun tantance, mun yanzu mun fara tantance wajen guda 47.
Ayyuka waɗanda aka yi ko waɗanda ake shirin yi?
A'a, wanda aka yi ne, wanda kila shi kanshi gwamna ma ya manta yayi, amma mu da yake idan mu kuralla ne muna kai, tunda mu abin ya shafa, shi yasa muka sa ido kuma muka fara tantancewa, kuma in Allah ya da ba mu gama ba, muna zaune ne. Saboda wannan ya zo ne akan lokaci, shi yasa muka ce to abin nan.
Na to Hajiya, ko za ki iya gaya mana kaɗan daga cikin irin ayyukan da kuka gano? Kaɗan, ba wai duka ba.
Eh to, muna iya gaya maka kaɗan daga ciki. Kaga kamar daga ciki abin da muka fara tantancewa shine muka duba yadda tsaron lafiya yake. Kaga an fara da 'yan Shi'a, yau ina suke? Ba za a zo a yi mazahara akan titi a kashe mutane a yi wannan ba. Sannan ga wannan mataki da aka ɗauka wanda fitina ne aka yi niyyar ta ruru ta girma, amma Allah ya kaskantar da ita ta zama ƙanƙanuwa. Gwamna ya zama shine yake kula da jama'an Kaduna, kuma aka tsara rayukansu da kuma dukiyoyinsu. Sannan idan ka duba makarantu gyararrakun da aka yi na cikin local government da kuma da na birni da na kuma ƙauyuka da an gyara. In ka duba asibitocinmu, mun shiga asibitoci, asibitocin da ba za ka iya cin abinci ba, yau in ka shiga za ka ga an gyaran su, kuma ba irin asibitin da za ka je komin primary health care. Na je na ce bari in tabbatar da tabbas, na je wani asibitin da ke hanyar NDA wanda na tarar da daddare na je, amma na tarar da doctor, sai da doctor ya duba min yaro na. To za ka ga duk irin asibitocin nan akwai likitoci, banda hanyoyi da muke gani a irin su ko in su Kawo, su Anguwan Dosa da aka canza. Na farko dai an fara da hanyar Kawo, kila dai jama'a za su manta. An yi maganar school feeding. School feeding ɗin nan fa wani mahimmancin abu ne, saboda shi wannan school feeding din da aka yi ya jawo jama'a, yara wanda ba sa makaranta, kaga sun zo sun shiga makaranta, an ƙara enrollment a makaranta.
Wato ci da ɗalibai da ake yi.
Ci da ɗalibai da ake yi. Sannan akwai, in ka duba Makarantun nan da kuma wurare da yawa an irin kakkafa irin wajen bayan gida da toilet, sanitary inda za a samu abin nan. Yanzu an yi wajen guda 500. In ka duba dam ɗin Zaria ana Eh, in ka duba Zaria ana nan ana kan yin aiki.
Guda 500?
Ni da ke ba cikin gwamnati yake ba sosai, ban san irin wannan ba, amma waɗanda muka kwakulo muka gani ne da ido. Sannan idan ka duba irin wajen kwasan bola, an yi modernizing din shi, an sa shi ya zama na yayi.
Wato an zamanantar da shi.
Eh, idan daga cikin abin da kuma muka kwakulo na aikin Malam Nasiru El-Rufai akwai TSA, wannan bankin da Asusun bai ɗaya wanda ya
Wato asusun bai ɗaya. Single Treasury Account.
Yawwa, sannan ya hana irin corruption da abubuwa sun ragu akan wannan. Sannan akwai wani abu kwanan nan da Malam Nasiru El-Rufai ya fito na kan lafiya, wa'inda ko talakawa ne za su iya zuwa asibiti, za ka ba da kuɗi kaɗan, na har aka saka DG wanda aka sa wani Ali Sa'idu wanda shi ke shugabantar wani wanda talaka zai iya accessing magani.
Hajiya Maryam Yahaya Sani kenan ta Ummul Khair Foundation ke tofa albarkacin bakinta kan waɗansu batutuwa suka shafi maganar tsaro da kuma ayyuka na gwamnan jihar Kaduna yanzu haka. Shi kuwa Armayau Umar ɗaya daga cikin masu bada gudunmawa ne musamman dai kan sha'anin tsaro da suke yi na sa kai, wanda suka ce ba a biyan su koda ko sisi, suna yin wannan ne don kawai ganin cewa sun kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma, musamman da wanda suke unguwanninsu. Ya ce sai dai suna da shawarwarin da ya kamata su ba gwamnati domin ganin cewa an rungume su da kuma tabbatar da cewa an sanya waɗansu abubuwa ɓangarori da dama domin sha'anin tsaron ya inganta.
Sunana Armayau Umar.
Na'am. Me a matsayinka a wannan ƙungiya?
To, ni dai matsayina a wannan ƙungiya, ni ne mai biya shugaba shawara da kuma shugaba Malam Yahaya. Ni ne ba shawara.
Na'am. Shawara akan mene?
Akan harkokin tsaro.
Na'am.
Na zamantakewa da tsakanin jami'an tsaro da mutanen gari.
Na'am.
Muna samun goyon baya gurin al'umma da kuma su kansu jami'an tsaron, muna samun goyon baya tsakaninmu da su da kuma sarakunanmu. Da yanzu haka magana da muke, muna so mu gayyaci sarakuna mu zauna da su da mutanen gari a samu a fahimci juna, don muna ƙaunan so muke mu samu a zauna lafiya a ƙasar mu Najeriya da kuma Kaduna gabaki ɗaya.
Wannan hatsaniyar da ta faru a jihar Kaduna, ita wannan ƙungiyar taku akwai rawar da ta taka?
Kwarai ko akwai rawar da taka. To wannan ƙungiya tamu ta taka rawa sosai. Dan shi Alhaji Aya kwanaki ma ya shiga ciki, ya je har can garin ma. Na kai fara wannan rigiman, sun zauna da manyan mutane kamar su wasu masu unguwanni a can da wani gefen cikin gidan sarki, sun dan zauna sun dan tattauna akan ya za a kawo zaman lafiya tsakanin musulmi da kirista da wanda ma ba musulmi ba, a samu a zauna lafiya.
Zuwa yanzu wani irin ƙalubale ne wannan tafiya taku take fuskanta?
Abin da muke so da yanzu muna ƙoƙarin dai jama'a su ba mu goyon baya. Yawwa.
Akwai mishkiloli da ke tsakanin al'umma da jami'an tsaro. Shin wani rawa ita wannan ƙungiyar taku take taka domin wayar da kawunan al'umma, al'umma su fahimci cewa 'yan sandan nan fa abokanansu ne, gida ɗaya suke, wasu ma gida ɗaya suke, kasuwa ɗaya ake ci, makarantar da 'ya'yansu da na 'yan sandan ɗaya ne? Wani ƙoƙari kuke domin fahimtar da al'umma cewa ɗan sandan nan tabbas abokinsa ne?
Eh, ƙwarai da gaske, ɗan sanda abokin kowa ne. Abin da yadda shugabana ya ba da jawabi a kai to shine zaman lafiya da jama'a da suke ƙoƙarin a samu wayi. Kaga mai gidana da ya ba da wannan jawabi akan abubuwan da yake tafiya, to abin da mutane suke so, ka san shi ɗan sanda ne yanda yake. To ɗan sanda ana abokin kowa, wani kakan shi ne, wani baban shi ne, wani kuma kanin shi ne, wani kuma aboki ne. Yawwa, shi dan sanda haka ba wai kaga dan sanda su ko uniform ko, to ka san akwai wanda sun ga dan sanda haka jikin sa na rawa, to amma yawancin wannan da kake ganin su ba su da gaskiya. Duk mutumin da ya ga dan sanda haka jikin shi na rawa, to ba mai gaskiya ba ne.
Wani za ga cewa ba wai rashin gaskiyan ba ne, rashin ganin dan sandan ne da baya yi a lokaci, sakamakon kuma irin labarukan da suke ji kan jami'an tsaron nan, sai sa za ka ga wanda ya jami'in tsaro irin wannan sai ga cewa ya fara rawar jiki.
Da baya yi Eh, akwai.
To wani irin ƙoƙari kuke domin kuwa da kawunan irin waɗannan mutanen su fahimci cewa 'yan sandan nan ba wai za su zo su cutar da su ba ne, za su abokanansa ne, in masa da wani matsala za su iya zuwa gare su?
Yanzu kiran da muke da jama'a, ba wai da ganin dan sanda ko ka je ofis ɗin yan sanda ko kana tunanin ko za a kama ko za a ma wani, ba haka ba ne. Aikin dan sanda ba haka yi ba. Ka je ka samu jami'an tsaro ko ka je ofis yan sanda, tun daga kan kofur zuwa sajan, duk wanda ka samu kai mishi bayani kafin ka je ga oga, to duk ba matsala.
Armayau Umar kenan, wani ɗan ƙungiyar sa kai ta tsaro a jihar Kaduna, wanda ya ce suna bakin ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun tabbatar da cewa sha'anin tsaro ya inganta a jihar baki ɗaya. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Gwamnoni sun amince da matakin yin ƙarin albashi mafi karanta ga ma'aikatan ƙasar nan daga naira 18,000 zuwa naira 22,500. Martanin da ƙungiyar ƙwadago ta maida, ta ce tana nan akan bakanta na shiga yajin aiki daga ranar 6 ga watan Nuwamba, matuƙar gwamnoni ba su amince da buƙatar ta na naira 30,000 a matsayin mafi ƙanƙanta ba. Kan wannan ne 'yan Najeriya suka bayyana ra'ayika mabambanta a shafinmu na sada zumunta. Alhaji Abbas Baffa Chalidi cewa hakika wannan mataki ya yi kyau, fatanmu ƙungiyar ƙwadago za ta duba wannan lamari. Abdullahi.
Abdulhamid shi kuma cewa 'yan kwadago sun yi daidai, kada su janye sai an amsa musu bukatunsu. Komi a ƙasar nan ƙara kuɗi yake, amma banda albashin ƙananan ma'aikata, kuma suke shan wahala, amma wasu 'yan zaman kashe wando ne kawai ke shan roman kuɗaɗen 'yan Najeriya. Shi kuma Muhammad S. Ibrahim Mairo cewa Allah ya sa a sasanta. Alhaji Yaro Bulbula cewa to 'yan kwadago ya kamata in an ciza sai a hura. Naku har kullum Alhaji Yaro Bulbula Jos. Umar Arabi cewa gwamnoni ku tuna zaɓe ya kusanto ku, kowa zai girbi abin da ya shuka. A ra'ayin Umar Arabi kan giwa kenan. Jamilu Sada cewa don Allah gwamnoni ku ji tsoron Allah, ku tausaya ma ma'aikatan ku, ku biya su sabon tsarin albashi ₦30,000 domin samun rayuwa ingantacce. Gali Yakubu cewa don Allah gwamnoni ku tausaya ma ma'aikatan ku domin su ma mutane ne kamar ku. Abubakar Edi Marafa cewa ana wata ga wata, matsaloli sai da karuwa suke, mu dai namu kawai addu'a da fatan za a fahimci juna domin samun ci gaba a ƙasar mu Najeriya, kuma gwamnoni ku yi adalci wa 'yan kwadago. Hamza Ishaq Buto da dariya ya shigo inda ya fara kyakyatawa kamar haka, ha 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 ha, sai ci gaba da cewa wannan batun yayi kyau, muna tare da kai Baba Buhari, fatan mu Allah ka shige mana gaba, amin. Yakubu Yaks Yaks cewa ya 30,000 a hakan ma a hakan idan aka tsaida sai dai su yi maneji ganin yadda rayuwa ta yi tsada, Allah ya mana canji mafi alkhairi, amin. Sadiq Ahmad Fari shi kuma cewa gaskiya ina goyon bayan ƙungiyar kwadago akan ƙarin albashi saboda talakan Najeriya yana cikin mawuyacin hali, su kuma gwamnoni ba su ki ba kuɗin su ya fi na shugaban ƙasa. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonnin ku a wannan shafi namu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da saƙo a faɗi suna da cikakken adireshi. A aiko da sakonnin zamu karanta, ba sakonnin su daga karanta mu ba kuma kauce barin zance.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis Aga ya gama karantowa. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi na Turbar Demokuraɗiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance a jihohinku, ƙananan hukumominku da garuruwanku da ma ƙasashenku da kuke kallon wannan shi na Turbar Demokuraɗiyya. Za ku iya turo wannan saƙon ne a shafinmu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryenmu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge a gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.